Muslimu duk ma'anarsu guda. Sai mala ce maka fal abawan lahuma daurun kabirun fi taqawimi tijahi tifl. Don haka iyaye biyu, uwa da uba, lahuma daurun kabirun, suna da gudunmuwa babba fi taqawimi tijahi tifl, ga daidaita tarbiyyar yaro, ga daidaita tarbiyya a taqawim istawu, ko kuma abin nan itadilu wa aqimu, ko kuma aqimu sufufakum, ku daidaita saffanku. Shine iyaye na da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya sauƙaƙa. Ba shakka akwai wanda yake suna iya ƙoƙarin su, jaraba su Allah ke yi don ya nuna ma duniya shi adda komai hannun shi. Kaga Annabi Nuhu ya haɗu da irin wannan ga ɗan shi ko? Kaga ba za ka ce ma Nuhu babu tarbiyya gidan shi ba. Kaga Lut alaihi salatu wassalam ya haɗu da wannan ga matar shi. Akwai ire-iren su, zaka samu salihan bayi kuma sun yi tsaye gaba da tarbiyya duk yadda ya kamata, amma sai Allah ya wani abu don ya nuna mutane kuma cewa lamurra fa hannun shi suke. Sai kaga gidan da ya kai ƙarshe ga kafirci, dibi Fir'auna, dibi Asiya matar shi. Kaga iyaka kafirci kenan, mutum ya ce shi ya Allah, amma dibi matar shi. Kamar zai ga matar Lut alaihi salatu wasallam, kaga da ta koma. To ire-iren waɗannan ana samun su saboda Allah ya jarrabe iyayen, ko don ya nuna ma duniya lamurra hannu ne suke, shi ka yin yadda ya ga dama kuma yadda ya so. Amma dai mafi yawa in mutum ya tsayu ga tarbiyyantar da ɗiyan shi da mata ne, to bi iznillahi sai Allah ya share ma hawaye, za a baka koda guda ne tamka da goma.